Kowannen mu yana so ya ga wani akan kuskure domin ya masa gyara, amma ba kowannen mu ba ne yake amfani da hikima domin yi wa waninsa gyara. Tare da cewa addinin Musulunci Allah ya sharɗanta mana hikima da tausasawa yayin kiran waninmu zuwa ga addini. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna sanannen malami ne da aka san shi wajen sanyin gyara cikin al'umma game da tsarin da'awa da salon kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Ko a baya ya maganganu domin gyarawa wasu daga cikin 'yan uwa tsarinsu, hanyar da suke bi wajen mu'amalantar waninsu, amma ko bai samu kyakkyawar fahimta daga wasu daga cikin mutane ba. A wannan karan ma malam ya yi magana akan hanyar da ya kamata mu bi domin mu fahimtar da wani gaskiya, inda ya ba da labarin wasu matasa waɗanda suka ganar da mahaifinsu gaskiya. Ba musulmi ba ne, kafiri ne, amma kuma ba su bi wata hanya mummuna domin su canja masa tunani ba, sai suka bi hanyoyi masu kyau na hikima har sai da aka waye gari ya zama musulmi kuma ya hidimtawa musulunci har ya zama ya shiga cikin jerin waɗanda ake rubuta a cikin littattafan tarihi a matsayin manyan
Don gwada wa mutane Allah. Da yawan mutane fa ba su san Allah ba ne. Ina maimaita, ba su san Allah ba, kuma ba su san tauhidi ba. Kuma shi tauhidin nan ba a koyansa da zafin kai. A'a, ana koyar da mutane tauhidi ne a natse. A wasu lokuta ma akan shigar wa mutum tauhidi ne da hikima har ya gane girman Allah. Ina jin wannan majalisin ba sai ne muku dogon karatu ba, sai dai ko kun manta. Yaran nan Mu'az da Mu'awwaz da waye ɗayan su uku wanda muka karanta a tarihin wannan dattijo, ku bani sunan shi, Amru. Ai kaga gunki gare, idan hankali ne mutumin da ya wuce shekara 60, ai ba za ka ce yaro ba ne, ya wuce shekara 60 a duniya, amma ya yi gunki wanda ittakazahu min nafisil khashab. Da ya tashi yin gunkin ma sai da ya samo katako mai tsada ya sa aka mai gunki. Wannan gunkin shi zai wa gunkin wanka, ya shirya shi, ya sanya mai turare mafi tsada. Ai da kuma ka karanta, ba haka yake yi ba? Gashi da hankali, gashi da shekaru. Yaran nan suka gani cewa fa yaran nan fa sahabbai ne, shi ma sahabi ne, yara matasa sahabbai da yake sun sha tarbiyya a wajen manzon Allah. Kamata ya a ce waɗannan matasa su zo su ce kai tsoho, kai mushriki ne, kai jahili ne, kai wawa ne, baka iya karatu ba. Ai haka ya kamata su ce mashi, ya ko ba haka ba? Ba su jahiltar da shi ba, ba su ce mai komai ba. Ya za a yi suka yi mitin tsakaninsu, ya za a yi tauhidi ya shiga cikin zuciyar wannan dattijon, ya bar wannan don ya riga zuciyarsa tara taya da me zuciyar tara taya da wannan katakon da wannan gunkin. Shawarar da suka yanke shine a fara ɗauki, a raba shi da gunkin, a raba shi da me? Sai suka ɗauke gunkin suka jefa bola. Da ya nema bai samu baran shi ya ɓaci, ya yi bambami, ya yi bambami, wa ya ɗauke min Allah? Idan Allah nawa yake? Ƙarshe dai ba inda ya samu Allah nashi sai a bola. Anyar ya ɗauko Allah nashi, ba shi haƙuri, ka yi haƙuri, ya ko ba haka ba? Ya ilahi, haka yake cewa. Malam, shiriya ta Allah ce. Yana ce ma Allah ka yi haƙuri, da na san wanda ya maka haka da na yi maganinsa. Eh, inda na sani da na yi maganinsa, amma ban sani ba, ka yi haƙuri. Ɗauki Allah nashi ya aje, ya mai wanka, ya gyara shi, ya ƙara zuba mai turare. Kuma yana ganin lada yake samu haka domin a ɓace ki. Na biyu aka sake ɗauke Allah aka jefar. Yadda ta faru ɗazu ta ƙara faruwa. Daga ƙarshe ce kai ban san wanda yake maka haka ba, amma dai yanzu ga takobi na rataya maka a wuya, duk wanda kaga zai taɓa ka ka kare kanka. Ya ɗauki takobi ya rataya ma wannan gunkin, gunkin katako. Yaran nan suka zagayo suka sake ɗauke gunkin nan, suka yadda takobin gefe guda, suka ɗau gunkin suka jefa cikin rijiya, cikin bola. Kuma a gefensa akwai mushen kare. Da ya zo bai gani ba sai ya koma inda yake tsinto Allah. Allah mai rauni, ko ba ka ba? Shi Allah nasa mai rauni ne, baya ko iya kare kansa. Yana leƙawa cikin wannan bola cikin rijiya, sai ya ga ga Allahnsa gefe guda, ga mushen kare. Daga cikin abin da yake faɗi ya ce, laukunta ilahan lam takun anta wa kalbin wasata bi'irin fi qaran.
Da kai Allah ne, ba yadda za a ganka cikin rijiya kwance kana makwabtaka da mushen kare. Daga ran nan ya zo ya ce wa yara, ku kai ni wurin annabi musulunta, ku kai ni wajen annabi zan musulunta. Wa ya shirye da shi? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kuma Allah din ya shirye da shi. Wannan shine abin da ya faru. Ashe wannan ita ce hanya ɗaya daga cikin hanyoyi. Waɗannan yaran abin da ya sa kuka ga ba su yi bankaura ba da rashin kan gado a wajen aibata irin wai wanda bai gane ba ko wani haka, babban dalili shine samun tarbiyya da usulubin da'awa. Wanda ka gani a ɓace, kar ka zo ka ce kai wanda kuke zuwa kabari dukkan ku arna ne, kafirai ne. A'a, inda za su saurare ka, ka sa musu karatu, ka sa musu karatu, za a kawo gurin. Babin da ke magana ba a sallah a kabari, kai baka san sharhin da za ka yi a nan ba, baka san bayanin da za ka yi ba, sai kai musu bayani. Kai ma dalilin karatun addini ne ka gane. To wani shi ba zai gane ba, ba zai gane ba. Irin wannan kissoshin, tunda mun karanta suwarun min hayati sahaba, suwarun min hayati sabin da ku, abin nan tabi'in da ku, ina kyauta zaton ku ba baki ne da za a ba ku labarin wannan kissoshin ba. To mu a wurin mu kullum muna faɗi irin wannan hanya da ake bi don gyaran mutum ita ce hanya da ta dace. Kaga a cikin wannan ba me ba cin mutunci, ai ba su ci mutuncinsa ba, ubansu ne, sun bi shi hanya, Allah ya shiryatar da shi, Allah shine mafi sani. To mu je Hussein.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, kamar da malam ya faɗa, tushen abin ya samo asali ne daga kyakkyawar tarbiyya da suka samu tun a baya ta girmama na gaba da su. Inda a ce sun taso a musu mummunar tarbiyya, duk da yake ba a cikin musulunci aka tarbiyyantar da su ba, to amma kun san mutane sun bambanta daga mutane. Wani musulmin ne amma yana da matsalar iya tarbiyyantar da ya, wani ba musulmi ba ne amma yana da kyakkyawan hali da kyakkyawar ɗabi'a da sanin ya kamata yi wa 'ya'yansa tarbiyya. Ni na san kiristan da yake da kyakkyawan hali wajen mu'amalantar mutane kuma ya ɗora 'ya'yansa akan haka. Yana kasuwanci, ba inda za a yi kaje akan sana'arsa ku bata da shi, ko cutarsa kai zai baka da Allah ne. Yana da kyan hali, ga fara'a, ga murmushi, kuma akan haka ya ɗora 'ya'yansa. Ana samun haka. To kaga kenan kyawun hali wani lokacin ba shi da alaka da kasancewa mutum musulmi ko ba musulmi ba, yana da alaka ne da kyawun zuciyar mutum. Sai dai addinin musulunci ya yi umarni da kyawun halaye, ya umarce mu da mu tara kyawawan halaye da kyawun ɗabi'u mu siffanta da su, saboda ɗabi'u kyawawa da munana kala biyu ne. Akwai wanda ake cewa wato akwai akhlaqun jubilliya, akwai akhlaqun iktisabiyya. Akhlaqun jubilliya shine Allah halicci mutum akan wani hali na gari ko mummuna, ba tare da ya ji wata aya ko wani hadisi ya kira shi zuwa ga hakan ba, ba tare da wani ya koya masa ba, kawai shi dama can aka Allah ya shi mai haƙuri ne, mai gaskiya ne. To kaga wannan nau'in da musulmi da kafiri a iya samun sun yi tarayya a ciki. Akwai kuma akhlaq waɗanda suke iktisabiya, mutum shi zai koya wa kansa ta hanyar ya ji wa'azi, ya ji a hadisi annabi yana kira ga kyawun ɗabi'u, sai ƙoƙari ya siffanta da su. To wannan shine abin da musulunci ya zo da shi, yana kira mu da musiffantu da wannan. To ga dukkan alamu ƴaƴan wannan sahabi sun taso da wata ɗabi'a kyakkyawa wacce mahaifinsu yake akan ta, ɗabi'a ce da Allah ya halicce shi da ita, kuma hakan ya amfani a lokacin da za su kira shi zuwa ga addinin musulunci. To kaga kenan ko da a ɗabi'arka wataƙila baka samu tarbiyya a gida ba, wataƙila kuma zuciyarka ce take da gaggawa da rashin tausayi ga al'umma da rashin jin kai da tausasa musu. To ka tuna cewa Allah ya umarce ka da yin tausayi da jin kai da bin usulubi mai sauƙi wajen kiran mutane. Manzon Allah yana cewa yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙe kada ku tsananta, wa bashiru wala tunfiru, ku yi wa mutane bishara kada ku kori mutane. Manzon Allah ce inna ma bu'ithtum muyassirina la mu'assirin, an turo ku ne domin ku sauƙaƙa ba domin ku tsananta ba. Balaraban ƙauyen nan da ya je fitsari a cikin masallaci, sahabbai suka taso kansa suka yi masa ca. Manzon Allah ya hana su, ya ce da'uhu, wata ruwa ce la tuzrimuhu, ka ku katse masa fitsarinsa. Bayan ya gama, annabi ya kira shi ya ce ya kai wannan mutum, wannan masallacin bai dace a yi fitsari ko kazantar bayan gida a ciki ba, guri ne kawai aka yi domin sallah da ambaton Ubangiji subhanahu wataala. Kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka sa wannan mutumin ya karɓi gaskiya, amma wancan tsananin da suka yi annabi ya hana su. To ba shi kaɗai ba, hannun annabi yana kan kowa da kowa har zuwa tashin alƙiyama. Bai kamata mu riƙa tsanantawa mutane yayin kiransu zuwa ga addini ba. Bai dace kai tsanani ba sai inda yake buƙatar tsananin, idan buƙatar hakan ta taso, kuma idan hakan akwai wata maslaha da za ta biyo baya hakan. Amma idan babu wata maslaha, ba a buƙatar tsanani a koda yaushe. Da haka ya kamata masu da'awa su gyara halayensu da ɗabi'unsu Domin waɗanda suke kira su karɓi gaskiyar da take bakin su. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.